To wancan kenan dangane da batun komawa da wayansu ɓangarori na Central Bank zuwa Iko, wato Lagos kenan. To amma muka duba kuma, musamman ma a social media, za mu ga bayanai irin maganganu da shi Tinubu ya yi tun lokacin kila ma baya tunanin zai zama shugaban ƙasa, ko kuma a dama yana da ainihin wannan ƙudurin a zuciyarsa na cewa shi bai amince da Najeriya ta zama dunkulallen ainihin ƙasa ɗaya ba. Na yi ma Mahadi wannan tambayan dangane da wancan batu lokacin da shi Tinubu a wancan lokaci, ga kuma irin bayanan da Mahadi ya mana akan wannan.
Ko yanzu ga videos nan zan baka daban-daban daban-daban wanda Yarabawa ke ikirari da kansu cewa lalle ƙasarsu suke so, su ba sa son zama da kowa a ƙasa irin wannan. Idan ka ji ana irin wannan kalaman, kamar a ce maka in ka ji makaho ya ce a wasan jiwa ya taka dutse ne. Suna ganin mulki na hannunsu yanzu, dukiyar ƙasa tana hannunsu yanzu, komai na ƙasar nan yana hannunsu sai da su ga dama. To mu wallahi muna murna da ƙasar Oduduwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in son samu ne gobe a yi ƙasar Oduduwa.
Me yasa ka ce haka?
Saboda zaman nan da ya gagara. Idan ka diba tun daga 1999 da aka fara demokradiyya, kullum kashe-kashe ake na mutane, kullum zubar da jini ake yi, zaman lafiya ya gagara. Ba inda ba sojoji a Najeriya yanzu, babu wata jiha inda ba soja. An kai soja don yimi ya kwantar zaman lafiya. Zubar da jini, sata mutane, talauci, yunwa, fatara, ƙiyayya bayyananna an daina ɓoye ta. In aka samu irin wannan a cikin ƙasa, kamata ya a zauna a kan tebur a raba ƙasar nan, kowa ya kama tsagin gabansa.
Yau wani zai ce zai yi mamaki lokacin da aka magana raba ƙasa, za ka ji an ce ai Mahadi yana cewa a raba ƙasa, a raba ƙasa. Me yasa kake da tunanin cewa a raba ƙasa ba ana ganin cewa wayansu ƙasashen Afirka sun yi, amma kuma ga inda
Ai ba yau aka fara ba, an raba ƙasashe a duniya sun fi 30. Tun da daɗi, ina Bosnia, ina Herzegovina, ina Croatia, ina Montenegro, ina su ga su nan. Kana iya cewa wasu an raba ba daɗi. Mu a raba ba daɗin, daɗin zai zo daga baya. Don wani ƙasƙancin da wani ƙasƙancin, gwamma ka samu ƙasƙanci a ƙasa taka da ka samu ƙasƙanci a ƙasar da ake cewa taku ce, amma da kai da almajiri ba ku da bambanci. Kullum kallon ake maka, kallon makwaɗaici, kallon mai rakuɓe rakuɓe ba a ganin ka. Yanzu dai an farka, duk wani mutumin arewa, ko kirista ko musulmi, bai da kima, bai da mutunci, bai da matsayi a sauran idanuwan jinsin mutane. Kallon shi ake masa kamar ba ɗan ƙasa ba, kallon shi ake kamar a kashe shi. Kaga yanzu an fi kashe mutumin arewa ko ina a Najeriya fiye da ko ina. A ƙasar Inyamurai a kashe mutanen arewa, a ƙasar Yarabawa Gani Adams ya yi jagoranci an kashe mutanen ba a san iyakarsu ba. Da wannan kashe-kashen, tunda akwai auratayya, akwai sanayya, akwai abuta tsakani, kar a kai gaskiya an yaƙin basasa. A zauna, kowane jinsi, kowane ɓangare suna da shugabanni. A zauna a fara tunanin cewa daga nan zuwa shekara ɗaya biyu ya kamata kowa ya san inda ya nufa. Ni ina ganin shine mafita. In ba haka ba, za mu ban mu ƴaƴanmu da jikokinmu, wallahi billahi, fitinar da ba su iya maganinta. In aka yi wasa aka masu wani fitinar, sai sun rasa har ƙasan.
Wayansu suna ganin cewa da yawo 'yan arewa ko kuma da hannun 'yan arewa dumu-dumu shugaban ƙasa Tinubu yake duk abin da yake yanzu, saboda su suka ɗore mishi baya.
A to ai ka ga mu wanda ya cuce mu, ya zalunce mu, ya ha'ince mu, ya ci amanar mu, ai shine Buhari. Wanda ya ce magana dangas ta gaskiya, dan da Buhari ya yi mulki na adalci, da ya yi mulki na mutunci, da ya yi mulki na riƙon amana, da bai bari aka saci dukiyar ƙasa a ƙasar a Najeriya ba, da bai yi ƙabilanci ba. Bola Tinubu ya yi kaɗan ya yi ƙabilanci. Amma ƙiri-ƙiri mutanen arewa suna gani lokacin Buhari, banda mu mun yi magana, aka yi cuta, aka yi sata, aka yi ha'inci, aka ci amana, aka yi zagon ƙasa, aka yi rashin kunya, aka yi rashin mutunci ƙarƙashin sa. Kuma akasari Hausawa ke yi, 'yan arewa, mutanen arewa. Ya sa ido ya take, bai yi cewa an lalace ba, bai da ayi cuta ba. Shi sa suke ganin cewa to kai mutum arewa yanzu wani baki gare ka? Ƙarƙashin fa shugaban ƙasa ɗan jinsin ku, ƙasa ta mutu gaba ɗaya, ƙasa ta talauce gaba ɗaya, an kashe dubban mutane ƙarƙashinsa. Wani baki gare ka yanzu? Baka da wani baki. Abin da ake ba mu kenan a matsayin ansa.